Gidajen mai da kasuwanni na sahun gaba cikin wuraren da al'umma ke kokawa cewar ba amsar tsoffin takardun kuɗi 'yan naira 200, 'yan 500 da 'yan naira 1000, duk da umarnin da kotun koli ta bayar na ci gaba da amsar su har sai ta yanke hukunci kan karar da gwamnatocin jihohin Kaduna, Kogi da Zamfara suka shigar gabanta kan wannan batu. Dakarun kwamitin yaƙi da bangar siyasa, ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da sauran laifuka matara kama na jihar Zamfara sun dai kai jiki a wasu daga cikin gidajen mai da kasuwanni da ke nan Gusau, babban birnin jiha, da manufar aiwatar da umarnin da gwamna Bello Muhammad ya bayar na tilasta ci gaba da amsar waɗannan tsoffin kuɗaɗe a harkokin sayi da sayarwa a dukkan faɗin wannan jiha. A babban gidan mai na NNPC da ke kan titin bypass a nan garin Gusau dai, kwamitin ya taras ana bin wannan umarni na karɓar tsoffin takardun kuɗaɗen.
Ana an san tsahin kuɗi ko ba an sa? Saboda mai girma gwamna ya ba da dama cewa duk wanda bai ansa ba
Da su muka shan mai kagan su.
Kuɗi muna karɓan sabon kuɗi, tsohon kuɗi, muna da POS namu, muna da kuma transfer wanda idan mutum ya shigo ko bai da kuɗi zai iya samun biyan buƙata.
Muna kira ga sauran 'yan kasuwa da su bi wannan umarni na mai girma gwamna a anshi tsohin kuɗi kamar yadda kotun koli ta ce a ci gaba da karɓa har zuwa 15 ga wata sanda za su sake zama. Don wasu ma sun ce mana wai bankuna suka hana su ansa. Mu mun san ƙarya ta. Mai girma gwamna ya zama da su, yana faɗi tashi ya ga cewa wannan matsala talaka bai shiga wani hali ba.
To sai dai labarin ya sha bamban a gidan mai na Abanurat, shi ma da ke kan titin bypass a nan Gusau ɗin, inda kwamitin ya tilasta a riƙa karɓar waɗannan tsoffin takardun kuɗaɗe daga masu ababen hawa.
Na zo da tsohon kuɗi, suka ce ba za su karɓa ba.
So ba mu son mu rufe wannan gidan mai. Mai girma gwamna ya damu da halin da talakawa ke ciki. Ka gani har ƙara ya kai kotun koli. So muna kira gare ka kuma muna baka umarni yanzu bisa umarni shi mai girma gwamna na jihar Zamfara a an shi tsohon kuɗi. Yanzu kuma.
Dakarun kwamitin na anti-thuggery dai sun kuma ziyarci sashen 'yan hatsi na babbar kasuwar Gusau, inda shugaban kwamitin Bello Soja Bakyasuwa ya buƙaci 'yan kasuwar da su ci gaba da bin wannan umarni sau da kafa don rage wahalhalun da al'umma ke ciki sanadiyar wannan canji, yana mai gargaɗin cewar doka za ta yi aiki ga masu kunnuwan ƙashi.
Mun ban jami'anmu lungu da saƙon cikin jihar Zamfara da gidajen mai, duk mun tuttura jami'anmu. Duk wanda bai ansa ba, za mu biyo baya mu bi umarnin da mai girma gwamna ya bayar da cewa a kama shi.
Jamilu Ibrahim Gusau.